Masu sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa cikin wannan shiri na daulolin Afirka, amma muna shiri na musamman a kan masarautar Kano, al'amuran da suka jibanci wato irin abubuwan da sarki ke gudanarwa a cikin watan azumi. Mun yi goma ta ɗaya, goma ta biyu, yanzu za mu shiga goma ta uku tare da Malam Nasiru Wada Khalil. Malam Nasiru, bismillah.
To, shi ta goma ta ɗokin sallah, a nan ne ake fara wa sarki barka da shan ruwa. Gaisuwar barka da shan ruwa. Duk mutanen jama'ar Kano za su dinga zuwa afwajan afwajan. Ƙungiya ƙungiya za su dinga zuwa suna gaishe shi. To, ita fadar da ake wannan zaman fadancin ba a ƙofar kudu take cikin sauran fadoji guda shida ne ko bakwai da suke ƙofar kudu ba. A'a, ita a ƙofar arewa take. Ana ce mata, ana cewa da ita soran fadancin dare. Ita fada ce da zama uku kawai ake mata, kala uku. Daga zaman barka da shan ruwan da za mu yi magana yanzu, sai zaman ganin wata da shi ma za mu yi maganarsa yanzu, sai kuma zaman yi wa sarki barka da sauka da hakimai 'yan majalisa suke masa idan ya sauka daga hawan sallah. Gaisuwar barka da sallah.
Na ji dai.
Wannan shine abu uku da ake yi a cikinta.
Haka ne.
In ba haka ba to ko me ya ja a yi ta na wannan lokacin ne a yi a cikinsa. To wannan idan 10 ga wata ta yi, 20 ga wata kai, to mutane za su dinga zuwa suna gaida sarki. Mutane daga guri daban-daban, local government ba ƙaramar hukuma da ƙaramar hukuma za su zo, masu unguwanni su haɗu, in na cikin birni ne da wakilin fuska su zo su yi gaisuwa. In na ƙauye ne, masu unguwanni da dagatai da hakiminsu da chairman na local government da kowa za su zo su dinga gaisuwa. Don har rabawa ake yi rana-rana don kada a samu ranar da za a cushe ta ta yawa. To mutanen gari da sauransu duk haka ake zuwa, da kuma wanda yake sanya wa sarki sannu da shan ruwa, kuma ya riga ya sani cewar sarki baya da lokacin da zai iya ganinsa shi kaɗai, duk lokacin a mammatsa yake, sai ya zo nan ya yi. Ko da ba daga Kano yake ba, yana iya shigowa ya zo ya yi wannan gaisuwar barka da shan ruwar ya tafi. Haka ake yin ta. To idan akwai wani da ya turo wa da sarki kayan sannu da shan ruwa, to idan an zauna za a gaya babban zagi cewar wane ya kawo kaza, wane ya kawo kaza, ko wane ai magodiya, wane ai magodiya. Sai a ce wane ciyaman na local government kaza, sarki ya ce ai magodiya. Ji babban zagi zai faɗa. Su kuma yaran sarki sai su ce madalla, in ji sarki san barka. Idan mutum nawa ne suka zo wannan barka da shan ruwa, in dai saƙonsu ya riga su zuwa, to za su ji godiyar sarki a wannan lokacin. Saboda duk wanda manzan da ya kai saƙon zai gaya wa babban zagi ko zai gaya shamaki, shamaki zai gaya babban zagi a yi wa waɗannan mutanen godiya. Saboda haka idan aka yi gaisuwar farko, kamar yadda ake zaman fadanci ake, hakimai ne za su fara zama. Idan aka zo aka yi gaisuwa, suka yi gaisuwa, suka zauna, mutanen gari suka fara yi, to can akwai sanda za a dakatar, sai su tashi, sai su shiga ciki su ci abinci, saboda wani hakimin daga wajen tafsiri ya taho nan. Akwai abinci da ake ajiye musu, yawanci waina ce mai bakin ƙarfe da funkaso da sinasir da zuma da faffiya da ta ji kayan ƙanshi, kayan yaji da sauran abinci, ko shinkafa ce ko alkubus ne ko menene, da rago a bankare shi hakan Nana, a yi bandasa haka, a bankare shi a kawo.
Hakimai su ci, sannan za a fita da shi gidan wasu mutane da suke manya a abin nan, hatta gidan malam ana kawowa, a kai gidan shamaki abin nan. Akwai 'yan bakin soro wanda ake aika, za a zuba musu a tasa, wacce irin wacce ake kumban nan da ita, a ɗora fefe a kanta, sai su dakonta, sai su je su kai. Shi kansa dama zancen yadda ake abubuwan abinci, na san za mu yi maganarsa a can gaba.
Can gaba, Shi wannan hidima ta abinci, sarki ne ke ɗaukan nauyi ko mutanen sarki ne?
Sarki ne yake ɗaukan nauyi. Sannan sun gama ci ma za a bi su da goro ai, saboda ɗan wanda ka san wani in bai ɗora da goron ba, sai zuciyarsa ko ta dinga tashi ko wani abu.
Haka ne.
Musamman zuma, after taste ɗinta baya da daɗi. Idan ka sha zuma, in ta ƙare bakin za ka ji ya dawo baya da daɗi. Shi yasa wasu ba sa santa. To wannan sai an yi kwana 7 a haka, saba'an wata kenan ko kwana 8.
To 27 ko 28.
Eh, 27 shine za a yi, wato za a yi gama tamsiri. To daga gama tafsirin nan, to wannan lokacin na gaisuwar dare sai taso daga 10 sai yiwu ƙasa. Don yawancin wasu mutanen ba sa zuwa gaisuwar sai 28.
Sannan an kammala tafsirin Ƙur'ani.
Saboda sun san Ba ta yi nisa can ta yi dare ba, tayo baya kuma da yawa local government local government sun zo. To a wannan lokacin, a wannan 28 ɗin, a ranar na lako yake yi wa sarki tashi. Zai zo ya tsaya.
Da daddare kenan.
Da daddare ya tsaya a gaban sarki ya yi. Ko da yana tsayawa kudu da sarkin ne, amma yanzu da aka yi fadar zai iya zama ta zama a gabas da sarkin.
Haka ne.
Wato shi kansa inda fadar take kallo zance ne mai zaman kansa. Duk fadojin namu in ka kalla, yamma suke kallo ko kudu. Amma ita wannan fadar tana kallon kudu, tana kallon gabas. Ba a da fada mai kallon gabas. To amma da Sarki Sunusi ya zo sai ya yi ta ta kalli gabas, amma shi inda yake zaune a cikinta arewa yake kallo.
Haka ne.
To wannan watakila sai mun nemi malaman taurari, amma dai abin da ya tafi ya tafi ya tafi ke ta tafiya da salo ɗaya, yake ta tafiya da salo ɗaya. Ka san akwai zance a cikinsa wanda ba wannan ce gabar da za mu ɗan taɓa wannan gurin ba.
Banza ba.
To zai zo ya kama gwauro, yaran sarki su yi masa hidima da hakimai. Wani zubin sai hakiman ma sun tafi cin abinci sannan za a ba shi izini. Idan sarkin girma ya cin masa, lokacin Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, akwai shekarar da na lakon ya zo sai dai ya koma.
Allah sarki.
Jikin ya yi raunin da ba za a iya jure zaman har ya zo ya yi ba.
Za fitowa,
Amma ana jin tashin kiɗansa daga gefe, yana ta yi, ya faɗa ya zo, an sani.
Kuma alherin da ake masa watakila da
Za a yi, za a yi. To zai zo ya masa wannan tashin. To 28 kenan. Ran 29 ga wata, to ita kuma wannan ranar ta ganin wata ce, ba gaisuwa barka da shan ruwa ko tashe za a yi ba. Zancen ganin wata ne na watan daga Ramadana sai wanne? Ramadan sai Shawwal, Watan sallah.
Shawwal ba?
To a nan za a yi wannan, malamai su zo su zauna, mutanen da suka gani a inda suka gani, a unguwar da suka gani, mai unguwa ya kai su gaban dagaci, in a cikin gari ne wakilin fuska, zuwa hakimin wannan ƙaramar hukumar, a kawo su gaban sarki bayan an tantance su iya tantancewar da za a yi ta ƙasa. In an zo, bayan malaman da suke gaban sarki da hakimai, to sauran manyan malamai ma na gari za a kirawo su, za su zo su zauna, za su shaida a gabansu. Waɗannan mutanen za su faɗi sun ga wata, a ina kuka gani, yaya kuka gan shi, wane lokaci kuka gan shi, tsawon wane lokaci, ina yake kallo.
Haka dai.
Bayan su an musu tambaya ta musulunci, ta an tabbatar da amincinsu da wane ne da wane ne, an daɗa abin nan, to sai su auna da abin da shari'a ta faɗa a kan al'adar jinjirin wata yadda take. To daga nan sai a gaya sarki, "Wannan watan haka ne an gan shi," ko kuma a'a, ba mu gamsu da wannan ganin watan ba, da sauransu. To a nan idan an ga watan, to a nan sarki sai ya ba da umarni da cewar a sauke azumi. Dama a wannan fadar aka yi na ganin watan azumin, kuma a nan za a yi na ganin watan babbar sallah.
Haka ne, haka ne.
So in ka lura, duk waɗannan abubuwan da daddare ake yin su, barka da shan ruwa, ganin wata, fadancin dare, duk da daddare ne.
Tun da aka fara a shafa ce kawai na ji an yi da safe.
Eh, a shafa ce kawai da safe. Eh, ana zaman fadanci yadda aka saba, amma ita wannan fadar ta Ƙofar Arewa, abubuwan da na faɗa ma ana yi a cikinta: ganin wata, gaisuwar barka da shan ruwa, da kuma wannan abu uku da na faɗa ana yi a ciki, dukkaninsu ana yin su ne da daddare.
Haka ne. To alhamdulillah, yanzu ina ganin za mu tsaya a nan, saboda idan mun zo ba dai za mu bar fadar ba har sai mun ji shin waza da ake yi idan sarki ya ce a yi abu. Ina tun ita ma zama ne mai zaman kansa.
Daga inda aka faɗi
Eh, an ga wata.
an ga watan, to Daga nan sai a fara waza.
sai waza. To amma don amfanin masu saurare, menene waza?
Eh, to waza biki shine waza.
To haka ne.
Amma
bikin an kammala azumi lafiya, za a shiga bukukuwan sallah kuma.
Eh.
Haka ne.
Waza kenan. Duk bikin jajibere shi mutanenmu suke kira waza.
Waza.
Shi wannan Sankira Ali shi ya gaya min wannan fassarar.
Haka ne.
Ya yi min wasu ƙare-ƙaren bayanin, amma ba zan iya tuna su yanzu.
To ai an yi ƙoƙari a haka ba. Ba saurare, muna godiya ƙwarai da gaske da kuka ba mu lokacinku aka saurari wannan shiri mai matuƙar fa'idantarwa da darussa a ciki iri-iri daga fadar Kano, wanda muka ji bayani daga bakin Malam Nasiru Wada Khalil. Kuma muna godiya ƙwarai da gaske a madadin dukkan wanda suka ba da gudunmawa shirin ya tabbata. Ibrahim Muhammad Mandawari ke cewa ku huta lafiya daga nan Bakanuwa Radio.